بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
A wani lokaci muke karatu na mako-mako wanda muke a cikin goron sallah, wanda muke a cikin risala wanda muka rubuta abin da ya shafi at-takfir. Kullum muna Nana ta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa innal islam bada'a ghariba wa sayaudu ghariba kama bada'a. Manzo Allah yake cewa lalle addinin musulunci ya fara bako kuma zai kare a bako kamar inda ya fara. Duk wani ma'abocin ilimin addini ko masanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san addinin an fara mutane biyu ne, mutane uku. To yanzu haka mu za mu koma har sai an tashi addinin zai koma wasu mutane kaɗan suke yi. To bala'in da muke ciki a wannan zamanin shine ba a ma san addinin musulunci ba. Mutum ne ya shekara 40 60 yana sallah amma a matsayin mushriki, bai ma san addinin musulunci ba. Yanzu da aka zo ana karantar da mutane addinin musulunci kuma sai kuma shine ta'addanci. Yanzu abin tausayi, musamman masu haɗa kansu ga alaƙanta kansu zuwa ga ilimi, akwai wani mai katon tumbi na wai Jafa Jafa a nan Madina yake ko Maka. Su da suke kiran kansu a ɗaliban ilimi, amma su suke cewa wai a musulunci wai Ahlus sunna ba sa takfirul muayyan. Da ya tashi kafa hujja kuma sai ɗauko maganar da ta Idris, wai ta Idris tana cewa wai at-takfirul muayyan la yajuz. To dama yin wannan sakararin idan aka tashi za a tattauna da su ba sa yi tsaya a tattauna Qur'ani da sunna. To shi yasa muka rubuta wannan risala dan mu tabbatarwa da al'ummar musulmai cewa ba lallai shi fa kafirta mutane addinin musulunci. Wallahi duk tauhidinka idan ka ce baka kafirta mushrikai, wallahi ka zama arni. Yanzu ka ce kai baka demokradiya, baka bautan gunki ko baka demokradiya, amma sai ka ce masu demokradiya ba arna ba ne, musulmai ne, to kuma ka zama arni. Babu wani annabi da sai da kafirta al'ummarsa. Ba annabin da ya zo kira al'ummarsa musulmai gabaki ɗaya, duba Qur'ani. Duka duk annabin da ya zo sai ya kafirta al'ummarsa. Kuma kafirta al'ummar nasa shi yake kawo mai gaba tsakaninsu da annabawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowa yana karanta a sallah, qul ya ayyuhal kafiruna, aka ce kace ya ku kafirai. Kafin ya kinga kiransu kafirai, na rantsa da Allah ba su gaba da shi ba. Amma da manzo Allah ya ce ya ku kafirai, ba zan bauta abin da kuke bauta ba, shi ne suka fara azabtar da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka fara cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka kafirta mutane addinin manzon Allah ne, ba shi kawai, duk addinin annabawa ne, kuma addinin sahabbai ne, kuma addinin tabi'ai ne. Kuma idan ka kuskura ka rayu baka san bambancin musulmi da arne ba, kai ma arne ne. Kai kawai ba abin da ya shafe ka. To duk abin da za a je abota, a je abota, kai ba ka da matsala. To wannan arne ne, duk wanda ya faɗa magana arne ne, ya fita musulunci. Shi musulmi an kawo shi domin ya tabbatar da tauhidi ne a doron ƙasa. Saboda haka muka kawo ayoyi da tafsirin malaman farko irin su Tabari da Baghawi da sauransu. Muka kawo ayoyi har guda 18 wanda Allah subhanahu wata'ala yake kafirta mutane. Wasu ma Allah ya kafirta su tun kafin annabin ya zo musu sallallahu alaihi wasallam. Tun kafin annabin ya zo, annabin bai zo ba, Allah ya kira su mai kafirai mushrikai. Amma ga wani tatsitsi jahili mushriki bai san addinin musulunci ba, wai kafirci, wai khawarij suke mai suke takfir. Ai ko yanzu da ce da muka zo da a wannan mun shiru, mun ce to jama'a, ita ne demokradiyya na haramun ne, dan Allah a daina yi. Tarika haramun ne, a daina yi. Shi'a shirka ne, a daina yi. Akwai da zai fada da shi ma da annabi haka yi, da ba su fada da annabi ba. Lokacin da annabi ya zo cewa bautawa Allah shi kadai, ko kula shi ba su yi ba, ba adawa, ba fada, ba komai tsakanin su da shi. Amma da ya fara cewa ku kafirai, mushrikai, arna, Da aka fara rikici. To yanzu ma kake ganin ba da mu zauna lafiya da shi. Saka duk wanda yake demokradiya, duk wanda yake zaɓe arni ne, mushriki ne. Mun sha faɗa, mun nanata. Ba ruwanmu da cewa jahili ne, ba ruwanmu da cewa ba abin da ya shafi wannan. Ko ka sani ko baka sani ba. In kai shirka sunanka arni, sunanka mushriki. Muka kawo aya wanda kowa ya haddace ayan nan. Kuma ya kamata kowa ya riƙe ta akan shi. Allah da yake cewa lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Allah ya ce lalle waɗanda suka kafirce daga cikin Ahlul kitabi da mushrikai, Allah ya ce ba su bar shirkansu ba sai da annabi ya zo musu. Yaushe suka shirkan? Ba annabin. Amma Allah ya kira su mushrikai, ya kira su arna tun kafin annabi ya zo. Ya kamata kowa ya dace wannan aya. Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Waye albayyina din? Shine manzo wanda ya zo akan ta su Qur'ani. Shi yasa da mu da wayannan mushrikan jahilan yaran sun yarda cewa maguzawa na saman dutse menene? Ba musulmai ba ne. In ka tambaye shi zai je kauye, me kaje? Zai ce na je musu da maguzawa. Kuma ya san ba wanda ya je musu ba, ya san ba sa su da Qur'ani, wasu ko masallaci ba a garin, amma ya tabbatar musu arna ne. Ahlul fatara da kowa ya da cewa ahlul fatara a sako bai kai musu ba, amma ijma'in malamai ne cewa ahlul fatara kafirai ne ba musulmai ba ne. Ina ka samu saɓani shine a ran lahira azabar da za a musu. Amma ka iya kafirta ba ma guje na saman dutse, amma kuma kasa kafirta wanda ake sallah da shi, yake jin karatun Qur'ani, yake zuwa tafsiri, yake azumi, yake sallar juma'a, shi sai ya kafirci sai ka kafirta shi. Amma ba ma guje da ke saman dutse sai ya kafirci sai ya kafirta shi, wannan mahaukaci ne kai. Dan Allah in akwai wanda za a ma uzuri, ya kamata ma uzuri wancan na saman dutsen, amma ba su mishi uzuri ba. Sai wannan da yake rayuwa kullum yana jin Qur'ani laila nahara kullum. Wata da ma ya gina Islamiyya, wata da ma ya kai mutane aikin hajji. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya kira su kafirai mushrikai tun kafin ma annabin ya zo musu sallallahu alaihi wasallam. Shi sa ko annabi ya zo ko annabi ya zo ba, in kai shirka sunan ka mushriki, in ka wani mutu kana yi ma wuta za ka yi. Ko annabi ya zo ko annabi bai zo ba, ka karanta Qur'ani ba, ka karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda suka mutu suka je aljanna kafin manzon Allah ya zo. Akwai wanda suka mutu manzon Allah ya ce suna wuta kafin ma ya zo. Saboda haka mun shi sa ba ruwan in dai ka ce abu shirka ne, in kai sunan ka mushriki. In ka ce me yasa, in ka ce a sai mu ce me yasa ba mu mai da kai mushriki ba, ka gaya mana. Sannan muna ta kawo shuba da suke kawo cewa wai takfir na malamai ne, na alƙalai ne. Wannan Allah bai faɗa wannan ba, ba shi a Qur'ani, ba shi a sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole ne musulmi, dole ne sai ya mai kafirta mutane, dole sai ya kafirta jama'a. A yanzu da za ka ji a cewa mu ba ma kafirta al'umma, ba ma kafirta ma, tambaye shi da Allah masu zuwa coci me zai ce? Kafirai to zuwa mutane ko su ba sa cin al'umma ne? Qala Ibnu Kathir, qala Mujahid. Ibnu Kathir ya kawo maganar Mujahid a ƙarƙashin wannan aya. Lam yakunu munfakkina ya'ni muntahina hatta yatabayyana lahum alhaq, wa hakadha qala Qatada, wa hatta ta'tihim albayyina ay hadha alquran. Mujahid yake cewa ai ba su bar shirka ba sai da Qur'ani ya zo musu. Almuhimmu dai mun ci maka sunan mushrikai ne kuma Qur'ani bai zo ba. Wa qala Shawkani, qala al-Wahid, wa ma'ana al-aya ikhbaru Allah ta'ala an al-kuffar annahum lan yantahu an kufrihim wa shirkihim billahi hatta atahum Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bil Qur'an. Abinda take nufi shine fa mushrikai na ahlul kitab da mushrikai masu bautan gumaka ba su bar shirkansu da kafircinsu ba sai da Qur'ani ya zo musu. Kun ga an dangana musu kafirci da shirka tun kafin annabi ya zo, tun kafin Qur'ani ya zo.
Bantana kai kake cikin kullum islamiyoyi, duk wa'azi da ake zuwa na tafsirin azumi kana zuwa, kuma zai ka zo ka shirka, kuma sai mu ce ai ba za mu kafirta, ƙarya kake. Fa bayyana lahum dalalatahu wa jahalatahu wa da'ahum ila al-iman, wa hadha bayan an an-ni'ma wal inqadh bihi min al-jahl wal dalala. Qur'ani ya zo bayyana musu jahilcin da suke kai da bata da suke kai. Duk wani mushriki jahili ne, duka duk wani mushriki jahili ne. Kuma shi sa ba inda aka ma jahili, aka ma mushriki uzuri a Qur'ani, duka jahilai ne. Domin ba jahilci ba wanda ya ba abin da yake kaje kai mai kaje kai wa Allah shirka. To wannan su ne ayoyi da muka kawo hujjoji guda 18, wanda a ka'ida na usul ba dole sai ya ta'addudul adilla ba. In ka kawo nassi guda ɗaya a lokacin salaf ya isa. A lokacin tsinannu ne yan ƙarshen zamani, Qur'ani da sunna bai musu amfani. Me ke musu amfani? A dangara ta magana Ibn Taymiyyah, at-Taymiyyun kenan. Shi yake musu amfani. Su har yanzu Allah bai musu da ni'iman ba. Mu ni'ima ne Allah ya maka. A ce kai Qur'ani yana wanke maka zuciya, hadisi yana wanke maka zuciya, wannan ni'ima ne. Amma su wannan mushrikan bai musu. In ka ɗauko Qur'ani duk fasaran ko fasara ga ba su yadda ba. Sai ka tafi can a je a samu maganar malami, wai shi zai wawware mai, zai wawware matsala. Ibn Taymiyyah fa da suke zuwa wajen shi fa ya ce ba a san aqida a wajena, ba a san aqida a wajen wanda ya bi ni. Yace ana an san aqida a Qur'ani da Sunna. To amma kai an zo na maganar tauhidi ka ce mu tafi wajen Ibn Taymiyyah. Me ruwan mu da Ibn Taymiyyah? Who is he? Who was he? An aiko shi ne? Shi da ya zo ma bayan an gama cin duniyar ilimi ba, shekara 800 ko 7 an gama ma maganar ilimi a musulunci bai zo ba. Baya cikin salaf, ba kai saka sai a cikin salaf ba. Baya cikin qurunul mufaddala ba. Kuma za mu zo magana Ibn Taymiyyah, su ji mai Ibn Taymiyyah ya kai. Mun taɓa magana da wani da muka zo sai ya ce eh to an samu ta'arudi akan magana Ibn Taymiyyah, ka duba. Kuma fa da na tashi mishi magana, hujjojin da ya tambaya sai na kawo masa, sai na tsallake Qur'ani da Sunna dan na san ba mu shirya wajen ba, imani shi bai kai ba. Sai na fara daga kan sahabbai har kan Bin Baz, amma duk wannan ba su mishi ba. Sai ya dawo Ibn Taymiyyah magana shi a kukar. Na ce to zai za a yi wai abubuwan magana, na ce to shi kenan, har yau ban za kula shi ba. To ai ba shi da amfani. Ba shi da amfani. In akwai Ibn Taymiyyah za mu yi addini, in ba shi za mu yi za mu yi addini. Eh? To sahabbai kaɗai za ka cire shi ne ba mu yi addini. Su kaɗai za ka cire shi ne ba za mu yi addini. Amma bayan su za ka iya cire kowa za mu yi addini. Za ka iya cire Maliku, Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad, wala za mu yi addini. Sai da kafin su zuwa kun da suka yi addini kuma suka tafi aljanna. To mai ruwanmu da wani malami ka zo ka ce kaza kaza. Sai haka za mu kawo hadisai kuma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake tabbatar da cewa duk wanda ya shirka ko ya taɓa yin zuwa islamiyya ko bai taɓa zuwa islamiyya ba, ko ya sani ko bai sani ba, ko ya bi wani ko bai bi wani ba, in dai kai shirka wajen Allah sunan ka mushriki, baka da wata suna. Babu inda aka samu malam musulunci wani ya shirka kira shi musulmi, babu, ba taɓa yi. Sai a wannan ƙarshen zamani. Mu je.
نعم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم، ومن السنة الدليل التاسع عشر. أخرج الإمام المسلم نعم، أخرج الإمام المسلم عن عياض ابن حمار المجاشعي، وهو حديث طويل، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ذات يوم في خطبته: وإني خلقت عبادي حنفاء كلهم أو كلهم، نعم كلهم، وإنهم أتقهم
Kullum atatuhum
وإنهم أتتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم وحرمت عليهم ما أحللت لهم وأمرتهم أن يشركوا بي ما لم أنزل به سلطانا، وإن الله نظر إلى أهل الأرض فمقتهم عربهم وعجمهم إلا بقايا من أهل الكتاب. قال النووي: مقتهم أي أشد البغض.
Na'am.
Daga cikin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake tabbatar da cewa duk wanda ya shirka, ko ya sani ko bai sani ba, ko jahili ko wani ne ko mai ne, in kai shirka ko annabi ya zo ko annabi ya zo ba, sunan ka mushriki arne. Mu hadisi akhraja Imam Muslim an Iyad bin Himar al-Mujashi'i, wa huwa hadithun tawil, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala zata yawmi fi khutbati. Hadisi yana da tsayi, sai muka yanke muka kawo daidai mahallin shayi da muke buƙata. Manzon Allah yake cewa Allah yana cewa wa inni khalaqtu ibadi hunafa kullahu. Allah yake cewa na halicci bayina gabaki ɗaya akan tauhidi duka. Duk wanda ya zo duniya akan me ya zo? Akan tauhidi ya zo duniya. Shi yasa da za matanka za ta haifi yaro yau, sai ka ɗauke shi ka kai shi daji ya taso shi kaɗai, ba zai taɓa shirka ba. Zai ma Allah tauhidi, zai bauta wa Allah inda Allah yake so. Saka duk wanda kaga ya shirka a duniya an gurɓata shi ne. An gurɓata ka ne. Manzo Allah ke cewa kullu mauludin yuladu ala fitra. Kowane abun haihuwa ana haifar shi mai sabo kamar sabon waya. To yasa da za mu gane fikiran me ake nufi yara, wallahi tallahi da mun fi kowa morewa wannan al'umma. Muna da yawa. To amma kwata-kwata shi dai kawai je ya haifi yaron bai san me ake kira yaro. Shi fa yaro da matanka ta haifa kamar waya ne da ka siya. Idan ka so waya a kasuwa sabuwa, dan Allah akwai abu a cikinta? Sai abin da ka sa a wayan nan fa za ka iya samu. To haka da aka haifo maka yaro fa, yaron nan sai abin da ka koya mashi zai tashi da shi ba. To ka zo baka ruwanka da addini, ta yaya yaron zai samu addini? Ba zai yi ba. Kana zaman banza baka da sana'a, ta yaron zai samu sana'a? Ba zai yi ba. Saka shi yaron ka kai yake kallo. Kaman kai ne kwamfutan shi, kai kake mishi Bluetooth, kana tura mishi abin da za su zauna a rayuwarsa. Shi yasa dan dolen ka in dai ba jaki ba ne kai, dole ka haifo mace mai, ka auro mace mai ilimi, mai addini, mai tarbiyya. So da ita ce Bluetooth na farko za ta fara gina maka yaro. To ka je ka auro jahila, ka auro iska, ka auro karo ka aje. Kai dai kawai burin ka dai ana zamani na mata masu kaza masu kaza, ita ka je ka auro. To wani yaro za ka taso da shi? Sai haka manzo Allah ya ce Allah ya halicci bayan shi gabaki ɗaya akan tauhidi. Wa innahu atatuhum shayatin. Manzo Allah yake cewa sai shedanu suka zo suka yi me? Suka dinga zuga su. Fashtalathum an dinihim. Wannan shaidanu suka zo suka zamai da su akan addinin su. Wa harramat alaihim ma ahlaltu lahum. Suka dinga me? Haramta musu abin da Allah ya halatta. Domin duk wanda ya halatta halal, ya haramta halal, ya halatta haram, wanda yana munafasa da waye? Da Allah subhanahu wataala ke. Shi yasa shirka ne mutum ya ce ga halal ya ce ya halatta, ga haram kuma ya ce ya halatta. Wannan shirka ne. In kuma kai mishi biyayya, kai mishi da'a, ka zama me? Ya zama Ubangiji, ka zama bawansa. Wa qul lil muta'i fid dalali rabba. Haka yake cewa Ali Ishaq ko Ali Shak yake cewa duk wanda aka yi masa biyayya akan bata sunan shi mai Ubangiji. Sai kafirci. Allah yake cewa abin da shaitanu suka ma bayan su kenan, suka dinga haramta musu me halal. Abin da waye shaitanin yan majalisa suke muku kenan. Shaitanu ne ai. Dan duk wanda zai halatta halal ko ya haramta haram me shaitani ne. Allah ya ce zina ba kyau. Allah ya ce shan giya ba kyau. Wasu tsinannu shegu ɗan marasa albarka su ce a ya halatta kai. A sa a dokan ƙasa a ce ba matsala. Kana da ‘yanci kai zina, kana da ‘yanci ka sha giya. Ko kuma kuna kallo kun ce ba matsala. Wannan ita ce shirkan da yake faruwa. Shi yasa ijma'in malamai duk wanda ya halatta haram ko ya haramta halal, wannan ya zama mushriki, ya zama arni. Wanda kuma ya mishi biyayya akan wannan shi ma me ya zama mushriki. Shi yasa yanzu kai a Najeriya Sai kai tawaye da ƴan waye, ƴan demokradiyya, ka kafirta ƴan majalisu gabaki ɗaya daga shugaban ƙasa har ciyaman, duk kafirai ne, mushrikai ne. Yanzu duk abin da za su yi, dokar da za su sa, kai ba ruwanka, bai shafe ka ba. Amma su sa dokar nan duka ka kafirta su, to da kai da su duk ɗaya kuke. Ijma'i na malami, ba malamin da ya saba cewa duk wanda ya halatta abin da Allah ya haramta, wannan arne. Ɗan majalisu me suke? Shi suke. Amma idan an fito ana kare su, ba arna ba ne, a arna ne original one kuwa. Tun daga kan Asiwaju har zuwa chairman ɗin garin kuɗin na arne ne, mushriki ne. Kuma in kai tantama, kai ma baka kafuta shi, kuma arne ne, kai ma mushriki ne. Dan addinin ka bai yiwuwa sai ka mai kafirta wanda Allah ya kafirta. Wannan shine addinin musulunci. Amma ka ce ba ruwanka, ko suna baka mashin, ko suna baka wani abin duniya, kai ba abin da ya shafe ka, baka son rigi, arne kenan. Kai ma arne ne, baka da bambanci da su. Wa amaratuhum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultana. Kuma shaydani suka dinga umartar dan adam su ma Allah shirka abin da Allah bai yarda ba. Wa inna Allah nazara ila ahli al-ardi famaqatahu. To ana cikin wannan yanayi, wannan labarin fa kafin manzo Allah ya zo ne. Ana cikin wannan yanayi sai Allah ya kalli mutanen duniya gabaki ɗaya, sai Allah ya fushi da su, fushi mai ƙarfi, ashaddul bughd. Allah ya fushi da abin da mutane suke yi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai zo ba, amma gashi Allah yana fushi da su, kuma Allah ya tabbata suna shirka. Allah ya fushi da su. Arabahum wa ajamahum, da larabawa su da ba larabawa ba, illa baqaya min ahlil kitabi, sai dai kaɗan daga cikin mai ahlil kitabi wanda suke kan addinin ba su lallata ba. Shi yasa kafin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai yau ahlul kitabi da suke kan addinin gaskiya, ba su gurbata ba. Wasu suna ma da yawa, yawancin su. To su abin me ya kafata su da manzon Allah su suka ibin shi, sai Allah ya rusa wancan aikin nasu. Ko bai zan qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce maqatahu ay ashaddul bughd, shine mutum ki fushi mai ƙarfi. Kun ga wannan hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba labari kafin ya zo da shi, kuma ya tabbata ana shirka, kuma ya tabbata Allah ma yana fushi da bayi. Ashe in kai shirka ba ruwanmu da manzon Allah ya zo, manzon Allah bai zo, Qur'ani ya zo, Qur'ani bai zo, ka iya ko baka iya ba, abin da ya shafi mu. In dai kai shirka sunan ka mushriki. Na'am, sai na gaba.
نعم، الدليل العشرون: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل مولود يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه.
Na'am. Dalili na gaba, dalili na 20. Hadisin Abu Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu maulidin yuladu ala alfitra. Manzo Allah ya ce kowane abin haihuwa ana haifan shi a me? A addini. Ana haifan shi akan addini. Bai san shirka, bai san komai ba. Manzo Allah sai ya ce fa abuwahu yuhawwidanuhu aw yunassiranuhu aw yumajjisanuhu. Manzo Allah ya ce to iyayensa ne suke canja shi. Sai su mai da shi mai ba Yahude ko ba Nasare, ko su mai da shi ba Majusi mai bautan wuta. Ashe duk wani yaron ɗan ɗariku da aka haifa yana zuwa a me? A musuluncin shi. Yana girma sai iyayensa su mai da shi mai su mai da shi mushriki. Haka duk wannan yaran 'yan dimokuraɗiyya wanda ba su balaga ba, duk suna kan me? Fitra, suna kan addini. Amma suna balaga ba sai iyayensu su yaudare su, su me su canja su akan abin da suke kai. Na'am, sai na gaba.
نعم. ولقوله صلى الله عليه وسلم. ولقوله صلى الله عليه وسلم.
Wannan ya ƙarshen tambihi ne, muna tsallakewa.
أوه. الدليل الهادي والعشرون.
Karanta shi, shi ma zai ƙara ƙarfi.
ولقوله صلى الله عليه وسلم: يقال للرجل من أهل النار.
Ka fara ka tambihi.
نعم.
Ka fara daga tambihi.
نعم. التنبيه: ولو نشأ هذا المولود ومات على دين أبويه ولم يعرف دين الإسلام لم يكن معذورا بجهله وتقليده أبويه، كما قال تعالى: أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين، أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم. ولقوله صلى الله عليه وسلم: يقال للرجل من أهل النار يوم القيامة: أرأيت لو كان لك ملء الأرض ذهبا أكنت تفتدي به؟ قال فيقول: نعم. فيقول له المولى: قد أردت منك ما هو أهون من هذا، قد أخذت عليك في زهر آدم ألا تشرك بي شيئا، فأبيت إلا أن تشرك بي. رواه مسلم.
Na'am, ƙarin bayan da ke wannan hadisi, ku duba, law nasha hadha al-maulud, ta ce yanzu wannan yaron da manzon Allah ya ce yana taso an haife shi a musulunci, sai ya ce amma iyayensa suke canja masa addini. Yanzu in a ƙwaƙwalwa ne me zaka ce? To bai kamata Allah ya kama shi ba ko? Tun ga iyayensa ne suka canja mashi addini, amma musulunci bai duba wannan ba. Ba ruwan musulunci da wannan. Da wannan yaro zai girma a cikin wannan addini na iyayensa har ya mutu bai san addinin musulunci ba, in ya je lahira Allah zai sa shi a wutan jahannama. Ba ruwan Allah da me addinin iyayensa da ya gada ko kuma jahilcin da yake shi na kan rashin sanin addini. Kama qala ta'ala, kamar da Allah yake cewa an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah yake cewa ina tuna muku wannan alƙawari cewa ni kaɗai za ku bautawa, kar ku zo lahira ku ce me, ku ce wallahi kun gafalta, ai jahilci ya sa kun manta. Aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qabl, ko ku ce ai iyayenmu ne suke shirka, mu kawai mun bi abin da suke kai ne. Wa kunna zurriyatan min ba'dihi, mu kawai mun bi ne abin da suke kai, zuriya ce bayan zuriya. Wannan duk Allah ba zai amsa a wajen mutum ba. Shi yasa ko babanka ne mai da kai ɗan ɗarika, ko babanka ne mai kai ɗan demokradiyya, ba ruwan Allah da me, ba ruwan Allah da kai. Babu, babu, ba ruwan Allah da kai. Kawai me zai maka? Azaba zai maka idan dai ka mutu kana masa shirka. Wali qaulihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa yuqalu lirrajul min ahli an-nari yawm al-qiyamati. Allah an riga an kawo wasu mushrikai za su sa wuta, sai Allah subhanahu wataala ya ce ma ɗayan su, ara'aita law kana laka mil'ul ardi dhahaban akunta taftadi bi? Allah ya ce yanzu da na ce, yanzu da kana da cikin duniya da zinare, sai na ce ka bani domin in fansar da kai kaka shiga wutan nan, zaka bani? Qala fa yaqulu na'am. Dan wutan nan sai ya ce ma Allah, wallahi zan baka ma abin da yafi wannan. Ka ji fa, yau fa neman duniya yasa ka bar addini. Ga gobe Allah zai ce maka ka bani duniyan gabaki ɗaya abin da ka mallaka ka shiga aljanna, zaka ce zaka ba da gudu. Nan duniya ga an ce ka zo koyi addini, ka tsaya kai karatun addini, ka tsaya kai tauhidi, ka tsaya kai gwagwarmaya a kafa addinin musulunci, ka ki sai da neman abin duniya, sai da neman abinci, saboda iyali ka tara. To za a je lahira fa za ka ce a sa iyalin duka a wuta, kai a saka aljanna. Ashe ba su maka amfani ba, su maka amfani. Kuɗin da ka tara za ka je ka ce ma Allah ga kuɗin duka sani ka sani a wuta. Allah zai ce ina shi wannan kuɗaɗe da waye a ina suke amfani? A nan duniya ne kuke haƙon ku da su. In aka je can lahira ba canji, ba kuɗi, wani bai fansan wani. Haka lahiran take. Shi yasa ko babanka malami ne, in baka yi addini ba ubanka za ka ci wuta za ka yi, ba ruwan Allah da kai. Ko babanka annabi ne, in ka kuskura kai wa Allah shirka, ba ruwan Allah da kai. Ya baban annabi, yaron annabi Nuhu menene? Mushriki ne, matan shi mushrika, annabi Lutu mushriki, Annabi Ibrahim duka duk ba su amfana su komai ba. To in ba da rashin basira, me yasa za ka fifita abin duniya akan gobe ka kiyama? Gashi Allah zai ce da kana da cikin zinari duniya, in na ce ka bani in saka a aljanna kan saka wuta, da gudu zai ce na'am. Za ku ji abin da Allah zai ce mishi. Fa yaqulu lahu al-maula, sai Allah subhanahu wataala ya ce mishi, qad aradtu minka ma huwa ahwanu min hadha. Ahwanu a wajen waye? A wajen ka, ba a wajen Allah ba. Domin shi a wajen Allah ibada ya fi masa komai. Amma Allah ya buga maka misali ne kai a wajenka, saboda a duniya ka yin addini saboda wannan abin ne.
Sai duk yanzu ɗan duniya shi da kuɗi da addini ne a gaba a nan shi. Kuɗi ne. Kuɗi ne. Zai iya barin addini saboda kuɗi. Amma ba zai iya barin kuɗi saboda addini ba. To shi sa Allah yake ce mishi, a duniya na roƙe ka abin da bai kai kuɗin daraja a wajenka ba. Me Allah ya roƙe ka a duniya? Sai ce qad akhastu alayka fi dhari adam Allah tushriku bi shay'a. Na riƙe alƙawari da kai cewa in ka zo duniya tun kana bayan babanka Annabi Adam, cewa in ka zo ba za ka bauta kowa ba sai ni. In ka kuskura duniya sa ka je kai shirka. Dan uwa yanzu fa an wuce maganar shirka ka sawai zuwa wajen boka ko. Eh, har yanzu ana gane wani shirka wai zuwa wajen boka ko ka je kabari kai sujjada, a'a. A'a, ai shirka yanzu na nan da yawa. In ka kuskura kan ɗan kuɗin da za su ba ka je kana bi kana campaign da kai ake APC, PDP, SDP, wacece wacece, kana bi lungu da saƙo kana talle, ka dawo baka 20,000, ka zo mushriki ka zama arni. In ka je nan wajen matsala ka samu. Allah ya ce fa baita illa an tushrika bi. Kiri-kiri sai ka ki sai ka wa Allah shirka. Ba abin da yake faruwa ba kenan. Yanzu in ba talakan Najeriya ba shi da hankali ba, dabba ne, uban mai demokradiyya take ba ku. Kawai sun riga sun yanke sai su yi wa Allah shirka ne. Me kabarin Inyasi zai baka? Me kabarin ɗan Fodiyo zai baka? Me zai baka? Kawai an riga an rantsa sai an yi wa Allah shirka. Me ɗan demokradiyya suke baku? Shekara nawa? 26 sun hana kuma wuta, babu ruwan sha, ba asibiti. Kullum ana cikin yunwa da bala'i da masifa, amma da yake kuma mushrikai dabbobi ne, dole sai kun yi shirka. Dole dole sai kun yi wa Allah shirka. Shi yasa Allah ya ce sai ka iya da sai ka mun shirka, to shi yasa kai ma wuta za ka yi. Amma da ce talakan Najeriya ba dabba ba ne, a tuntuni an gama wannan matsala. Kai dai ba kaji kake ci ba, kai ba daɗi kake samu ba, kana cikin wahala, ruwan famfo wahala yake baka. Amma sai ka zo ka ce dole sai ka yi wa Allah shirka, sai da kai ne ɗan shirka daɗi ko? Ba abin takaici, abin ma ba kyan gani. A hakance ma a rayuwar duniya ma bai halatta kai ba. Ba ma magana mu je wai lahira ko aljanna. A'a, a ɗabi'ancen ɗan adam, ɗan adam kullum me yake so wa kansa? Amfani yake so wa kansa. To amma aka yi mu yanzu da yake shirka yawa mutane wa ko amfanin ba sa so wa kansu. Yanzu ranar aka ajiye wuta da ruwa, wa za ka ɗauka? Ruwa za ka ɗauka. Haka ƙwaƙwalwar ɗan adam yake, haka fitiransa yake, cewa shi baya abu sai abin da zai masa amfani. To yanzu demokradiyya kuke, uban wani amfani yake? Ka gaya mana amfani ɗaya da demokradiyya take ma talakan Najeriya. Babu. A sace kuɗin wuta, a sace kuɗin ruwa, a sace kuɗin asibiti, matan ku sai ta mutuwa wajen haihuwa. Ku ta shan wahala har yanzu fa da fatanya ake noma fa a Najeriya, a arewa fa. Noman ma an hana ku yi yanzu, an ce ba za ku yi ba. Arewa ma an hana noma yanzu, an ce in arewa kudu suke zuwa suke noman shinkafa. Wannan dabbanci ne ma. Ba za ku yi addini ba, rayuwar duniyar na kuma ba za ku gyara ba. Wai har a zo ana tsine ma 'yan dimokuraɗiyya ana kafirta su, wai ga wani talaka ya fito yana magana, wai ana zagi. Da kaji kake sha kake ci ko? Da kana cikin ni'ima ne sai mu ce ni'ima yasa kai ke mai kake kafircin. To kaga kai naka akwai abun dubawa. Amma kai talakan Najeriya me yasa kake dimokuraɗiyya? Ka faɗa mana. A halkance ka faɗa mana me yasa kake. A duniyance ka faɗa mana me yasa kake. Dama a lahira kai dan wuta ne, mu ba ma shakka. Ba ma shakka kai mushriki ne dama. Amma a duniyance me yasa kake dimokuraɗiyya? Ka faɗa, ka tsaya ka tambayi kanka da Allah. Da Allah matasa ku tsaya ku ma ku fahimta, ku tambayi kanku. Kai dan Allah me yasa muke dimokuraɗiyyar nan? A wajen Allah dai mu mushrikai arna ne, to mu zo duniya me yasa muke yi? A ɗauko ₦5, a ₦10 ko shinkafa ko taliya a baka kwana ɗaya, a yi wa shekara nawa? 4 ana cin ubanka. Da yake ka tabbatar mushriki dabba ne, kuma a ƙara dawowa kuma a ƙara bashi. To da Allah yanzu ma wannan mutanen mata yana za a fara musu.
Ka shiru ko da bakinka.
Eh?
Ka shiru ko
Ha ba.
Ta aure da za ka faɗa yanzu.
Ta ina za a fara musu? A duniya nan kaɗai za a tsaya sai mu ce ba matsala.
Wallahi fa.
Amma lahira za ku je a mushrikai, kai baka ji daɗi ba, kai baka hau mota baka haɗe su ba, ba su fanta musu more. Eh, su fanta musu na morewa, kaga su suna shirkan da morewa. Ɗan izala suna morewa, manyan suna shirkan su da morewa, kai kuma me kake? Kuma kai ake sa a rana, kai ake zugawa, su suna can a cikin AC. Kai, Allah shi ya talaka Najeriya, inda zai dawo ya dawo da mutum da komai ya mana sauƙi, amma yanzu dabba ne, bai san me yake amfani da shi. Mu je na gaba.
نعم. الدليل 21 عن عبد الله بن زيد من حديث طويل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الأنصار، ألم أجدكم ضلالا فهداكم الله بي، وكنتم متفرقين فعلفكم الله بي، وعالة فأغناكم الله بي، كلما قال شيئا قالوا الله ورسوله آمن. استمع. تنبيه أو
Ka gama?
انتهيت.
Na'am, a dalilin hadi wa 20. Dalili na 21 cewa duk wanda ya shirka kowane hali yake mushriki ne, sai dai idan mahaukaci ne ko yaro ne. An Abdullahi bin Zaidin min hadisi Dawidin qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ma'ashar al-ansar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an gama yaki sai rabo kamar fatuhu Maka ne ina gani da aka yi rabo sai ya ɗauka ganima sai ya ba sababbin shiga musulunci, ya ba su ko Hunain ne ko fatuhu Maka, ya ba su kyauta masu yawa. Su kuma mutanen Madina manzon Allah bai ba su da yawa ba. To ko sai ɗan adam ne sai suka fara ji ba daɗi, sai suka fara ɗan maganganu. Sai manzon Allah ya tara su ya ce ya ma'ashar al-ansar, ya ku mutanen garin Madina, alam ajidukum dullalan fa hadakum Allahu bi, shin ban same kuna cikin bata da shirka ba? Allah me Allah ya shiyar da ni sai Allah ya shiyar da ku da ni. Kun ga manzo Allah bai ce shiyar da su ba ko? Sai manzo Allah baya shiyarwa. Shi manzo Allah mai irshad yake da bayani. Wa kuntum mutafarriqina fa allafakum Allahu bi, da kun kasance kuna yakan juna, amma Allah ya zo ya haɗa zuciyarku saboda addinin nan zo muku da shi. Wa alatan fa agnakum Allahu bi, kun kasance talakawa, domin larabawan fa inda kasan fulanin daji haka suke, babu hadara babu komai. Yace amma Allah ya zo muku arziki. Kullama qala shay'an qalu Allahu wa rasuluhu aman. Duk lokacin da ya faɗa sai su ce Allah da manzonsa suka cancanta su yi gori, domin shi Allah yana gori, shi yasa kai kuma ya hana ka gori. Eh, Allah zai ce ba mu muka maka ka ba, alam najidika yatiman fa'awa.
يتيما
Gori Allah yana gori, amma kai in kai tsumbula ka wutan jahannama. Saboda shi shine Allah. To kun ga a nan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tuna musu lokacin da suke bata na shirka, kamar yadda Allah ya ba mu labari, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum Allahu minha. Allah ya ce kun kasance kuna gab da wuta, Allah ya me Allah ya cece ku ya tsamar da ku. To kun ga kafin zuwan manzon Allah ne ba, amma manzon Allah ya tabbatar musu da me da bata da shirka, kuma aka kira su mushrikai. To yanzu me kake buƙata? Ban kuma da yake cikin mutane ana karatu da shi kullum, kuma wata lanka samu ma dan agajin izala ne, amma zai shirka kuma ba za a kafarta shi ba. Allah ya kiyaye. Mu je.
نعم. الدليل 22 عن عبد الله بن عمر نعم. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رجل في غزوة تبوك في مجلس، نعم، في مجلس ما، نعم، في مجلس لا أجبن عند اللقاء، فقال رجل في المجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم، فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم ونزل القرآن. قال عبد الله بن عمر: وأنا رأيته متعلقا بحقب ناقة رسول الله صلى الله عليه وسلم، نعم، تنكهه الحجارة.
وهو يقول: يا رسول الله، إنما كنا نخوض ونلعب. ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون، لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. قال محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتابه كشف الشبهات: قوله تعالى: لا تعتذروا قد كفرتم. فإذا تحقق أن بعض الصحابة الذين غزوا الروم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم كفروا بسبب كلمة قالوها على وجه المزح، تبين لك أن الذي يتكلم بالكفر أو يعمل به خوفا من نقص مال أو جاه أو مدارة لأحد أعظم ممن يتكلم بكلمة يمزح بها.
Na'am. Wannan hadisi ita ma tana da ƙarfi sosai da wannan aya. Duk wani wanda ya zama maka hauka cewa mutum ai sai ya san yayi kafirci ka ba kafirta, ka ce ƙarya kake. Dalili na 22, hadisin Abdullahi bin Umar qala rajulun fi ghazwati Tabuk fi majlisin ma ra'aytu mithla qurra'ina haula. Yake cewa an zo, kowa san kisan, za a tafi yaƙin Tabuka, an nan zauna ana dan hutu, sai wani ce kai, ba mu taɓa ganin mutane irin waɗannan sahabban manzon Allah ba, ga su sun iya karatun Qur'ani, ga su cin tsiya, ga su da ƙarya, ga su da tsoro idan an da abokanan gaba. Wannan maganganun ba ku suka faɗa ba, ku kiyaye maganganun. Sai wani ya ce mishi a majalisin, ƙarya kake, amma kai munafiki ne. Ya ce kuma sai na gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kafin ma mutum ya je ga manzon Allah, aya ta sauko. Ku duba ba, ku kiyaye magana. Ga sahabban nan ba da yake su ci a cici, ga su da tsoro, shi kenan iyakan magana. A cici ne, ga su da me, ga su da tsoro. Amma kafin ya kai Qur'ani ta me ta sauka. Qala Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar ki ba labari cewa ana ra'aitu muta'alliqan bi haqabi naqati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mutumin ne ya zo wajen manzo Allah yana kuka, yana riƙe abin da din taguwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Umar yake cewa tankubuhul hijaratu wa huwa yaqul, yana fa bugewa da dutse, duk da tana buge shi ba, amma yana me, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, wallahi wasa muke yi, ba da gaske muke yi ba, kawai dai hira ce irin a rage tsayin tafiya. Kun ji ba, shi yayi kafirci bai san kafirci ba, kuma yayi kafirci a matsayin mai wasa ne. Shi yasa duk wani dawo safin mushriki ne, ba musulmi ko da cikin su, da daraktan da wanda yake yi duka. Kai ma an kana kalla ana wasa da addini kana jin daɗi, kai ma ka zama mushriki. Ba Hausa bin ba ne za a mutum ana kiran sallah na wasa ko hayya, ana aure na me wasa, saki na me wasa, sallah na me wasa, gemu me wasa, mutum ya fito a kafiri da me wasa. Hayya, abin tausayi. Shi yasa mun shafa ɗayan Hausa bin da suna fin tsirara ya fi musu sauƙi da abin da suke. Mun ma su fin ɗin kasu shiga da al'amarin addini kwata-kwata. Da zama fin ɗin kawai abin duniya za su yi a ciki. Ba maganan addini, ba maganan aure, ba maganan saki, ba maganan kiran sallah, ba maganan sallah, ba maganan gemu. Su bari gabaki ɗaya kawai, kar su shigo da addini ciki. To shine zaman lafiyarsu. Amma suna shigo da addini, ka tafi su ce mai ai wasan kwaikwayo muke da addini.
Faɗakarwa ce.
Eh?
Faɗakarwa.
Faɗakarwa. A dai ya fito ya faɗa gaskiya. Ya ce tarbiyya ka ba ɗanka tarbiyya, su ba tarbiyya suka zo bayarwa. Kai kaga ya faɗa maka kenan. To ku duba wannan fa sahabi ne fa a zamanin manzon Allah, kuma mumini ne fa. Dan Allah ya tabbatar masa da imanin bayan ya kore masa. Amma ya ce manzon Allah wasa muke yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta mishi abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadu. Manzon Allah ya ja mishi Qur'ani yana ce mishi da ayoyin Allah da manzon Allah kuke wasa, da addinin Allah kuke wasa, la ta'tadu, ba ku da uzuri. Ba sa uzurin su ba. Shi yasa yana cikin ayoyin da suka fita da hankali a Qur'ani. Duk wayannan iska masu cewa wuce je kafircewa mashi uzuri, sai ka duka kawo masa wannan kisa, ka ce gashi Allah ya ce la ta'tadiru, ba ku da uzuri, qad kafartum. Wa ya kafirta su? Allah fa ya kafirta su.
Amma an ce ku addinin musulunci ba kafirta mutane, addinin yan Boko Haram ne kafirta mutane, kaji zindiki. To ka share wannan ayan mana. Ka share. Kad kafartum, Allah ya ce kun zama kafirai, kun kafirta ba da imanikum. Da a baya kusance mai kuna da imani. Qala Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala fi kitabi Kashf Shubuhat. Muhammad bin Abdul Wahhab Allah ya masa rahama a cikin littafin sa Kashf Shubuhat, qawluhu ta'ala la ta'tadhiru qad kafartum. Wajen da Allah yake cewa kada ku ba da uzuri kun zama kafirai, fa iza tahaqqaqa, ya ce idan ka tabbata haka, anna ba'da sahabati alladhina ghazaw ruma ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafaru bisabi kalimatin qaluha ala wajhi al-mazh, tabayyana laka anna alladhi yatakallam bil kufri aw ya'malu bihi khawfan min naqs al-mal. Yace idan ka tabbata cewa ga wasu sahabbai fa a filin yaki a kafirta su, yaki ba suka fita yi ba, amma aka kafirta su da maganar da suka faɗa a me, a babun wasa. Kawai kuna majalisin ku, kawai sai wani a cikin ku shaki ya je kawo gemun ƙarya ya zo ya sa, sai ku fashe dariya. Kai kuma gemu ka sa ai na wasa ne, wannan ya zama arni. Ko ya zo yana kiran sallah ne iskilanci, ko ya zo yana sallan iskilanci, ko yana tafiya yana iskilanci, mun zai magana assalamu alaikum, wai shi ustazu, wannan kafirci ne. Ko kuma ya je ɗauko ƙaton ice ya sa a bakin shi yana mai, ko yana asuwaki don ai dariya, shi ma nan kafirci ne. Ba a wasa da al'amarin addinin Allah. Muhammad bin Abdullah ce idan ka tabbata mutum ya kafirta, ya faɗa magana akan wasa amma Allah ya kafirta shi, to zai bayyana maka cewa wanda ya faɗa kafirci ko ya aikata kafirci don tsoron talauci. Da Allah ne wane ya kamata ya zama kafiri? Da wanda ya faɗa yana wasa bai sani ba kafirta shi, da wanda ya kafirci sai da tsoron talauci, wanne ya kamata ya zama kafiri? Wancan mai tsoron talauci. Dan duka yau mutane abin da sa suke yin addini me tsoron me talauci. Me yasa ustazai suka bar karantarwa yanzu a makarantu? Talauci. Eh, shi yana ganin yanzu ya tsaya yana karantar da addini zai talauci. Shi kuma talaucin nan bai so, gware je me, gware je neman duniya, zama dan duniya lallace. Abin da yake faruwa kenan, au jahil ko matsayi. Yanzu duk waɗannan malaman izan da suka kafirce, me yasa suka kafirce? Matsayi ne. Me yasa suke goyon bayan demokradiyya? Me yasa suke kallanta? Saboda matsayi ne fa kawai. Saboda zai dinga cin abinci da gwamna, za su dinga shiga mota ɗaya, za su dinga me fita ƙasan waje suna zuwa Saudiya tare. Duk wanda yasa sun zama kafirai ba. Shi yasa ba zai iya cewa gwamna, kai gwamna abin da kake kafirci ne ka daina, ba zai iya ba. Aw mudaratan li ahadin, ko kuma ya dinga yi dan me, dan neman shishigi. Neman shishigi kawai, shi ya a ce malami ne mai zaman lafiya ba ruwan shi da kowa. Har ya gama karatu ba za ka je zagi ba, wai zagi shi ne tauhidi. Ai ba za ka je ya taɓa kowa ba, shi ba ruwansa. To sai ya yi karantar da addini, sai ya bar shirka a yi ta yaɗuwa. Sai malam ce a azam mai takallam bi kalmatin yamzahu biha. Wannan ya fi girma shirka, ya fi shi fi cancanta ya zama shirki akan wancan. Ku je ku kiyaye, duk wanda gashi da wasa suke ba su ma sani ba, amma Allah ya son uzuri ya kafirta su gaba ki ɗaya. To kai aka zo ka faɗa abu ka sani, saboda duniya, saboda kuɗi da za a baka, saboda matsayi da za a baka, saboda tsoron wani, sai ka zo kai ta kafirci.
Wallahi ba wannan.
An kashe.
Yaran sun kulle ta ciki. Wallahi. Yin da yara.
An kashe bulo ɗin waje.
Wallahi kulle ne, sun kulle ta ciki yara.
To malam ma bin Abdullah ce to wannan shi yafi me, shi yafi cancanta zame ya zama mushriki kenan. Sai da haka nan za mu dakata, Allah ya da. Annabi fa ayi Allah mu ladan sa, amin kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah, tambaya na shine a waje
Kashe wannan kula.
Surar Ma'un wanda Allah ya sauko.